Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 25. Suna shiga ɗakin hotel ɗin ya fara cire kayansa, ita ma ganin haka ya sa ta shiga cire nata, jikinta har rawa yake. Haka ya shiga yin komai cikin sauri da kuma fushin abin da ya faru. Suna cikin yin haka suka ji ana buga musu ƙofar ɗakin. Farko kamar kar ya buɗe, amma cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Waye?" Sai ya ji muryar Hassan yana cewa, "Ka buɗe, ni ne." Tsaki ya ja a hankali ya nufo ƙofar, bai ko suturta jikinsa ba. Yana zuwa ya buɗe, sai ga Hassan tare da polis a bayansa. Ganinsa tare da polis ya sa Hakim faɗin, "Lafiya Hassan na ganka da kolawa?" Polis ɗin da ya gansa a haka ya kawar da kai yana faɗin, "A'uzu billahi, kai wani irin ɗan iskan yaro ne. Je ka sa kaya my friend, ko yanzu mu sauya maka kamanni." Hakim ya ja tsaki yana faɗin, "Uban me ya kawo ku ɗakina?" Yana rufe baki ya kama ƙofar zai rufe. Polis ɗin ya yi saurin tare ƙofar yana ƙarasa shigowa ciki. Yarinyar dai tuni ta lulluɓe jikinta da zanin gadon ɗakin. Polis ɗin su uku ne. Ganin kamar yaron bashi da kunya ne, ya sa ɗaya ya ƙarasa gurin da Hakim ɗin ke tsaye. Ya ce, "You are very stupid na ce. Come on, sa kayanka yanzu ko kuma mu yi waje da kai a haka." Ya ƙarasa yana zare masa ido. Hakim ya kalli Hassan ya ce, "Wai me yasa ka bar waɗannan wawayen suka shigo min ɗaki ne? To ni babu inda zan je." Ya faɗa yana ƙarasawa kan gadon. Ya kama bargon da yarinyar ke rufe a ciki, ya ja sai ga ta a filin Allah ita ma. Shi kuwa Hakim da yake babban ɗan iska ne, sai ya fara ƙoƙarin komawa ruwa a gaban jama'ar da ke cikin ɗakin. Ganin hakan ya sa yarinyar ta shiga ture shi, tana jin wata irin kunya ganin abun da ke shirin faruwa. Polis ɗin ne ya isa gurin yana jinjina wa rashin kunyar wannan yaron. Gashi yaro ƙarami, daga gani ka san ɗan masu kuɗi ne, shi yasa yake gadarar cewa ba za a iya masa ba. Kuma dole ne wallahi yau sai ya nuna masa polis suna da right ɗin da za su yi aiki akan kowa. Yana zuwa ya ɗauke shi da mari, ya jawo hannunsa ya ce, "Saka kayanka yanzu don uwarka." Hakim ya ɗago da sauri jin marin da aka yi masa, shi ma ya kai masa marin amma polis ɗin ya kauce. Nan take sauran suka rufa masa da duka, da ƙarfin tsiya suka saka masa wando, suka tafi da shi a haka babu riga. Jikin nan fari tas har ɗaukar ido yake. Ashe yaron da Hakim ɗin ya fasa wa kai ɗan gidan abokin mataimakin shugaban ƙasa ne na yanzu. Hakan ya sa ana kai shi police station, aka kulle shi kamar yadda uban yaron ya bada umarni. Sai da Hakim ya kwana sannan aka ce ya kira ubansa. Nan ne ya bada numbar Abdul, ko da aka kira sa ya ce baya gari. Ya bada numbar Alfa, shi kuma ya ce bashi da ɗa mai wannan sunan. Jin haka ya sa police ɗin suka ƙara ci gaba da bashi azaba. Suna mamakin ashe ba ɗan kowa bane har yake musu rashin kunya. Gashi dai kallo ɗaya zaka yi masa ka gane ɗan manya ne kuma ɗan hutu ne. Shi kuwa Hakim babu abun da ya fara ɓata masa rai kamar abun da Alfa ya ce wai bashi da ɗa mai irin wannan sunan. Tabbas kalmar da Alfa ya furta na cewar bashi da ɗa mai irin wannan sunan ga 'yan sanda, abun ya yi mugun ɓata wa Hakim rai. Shi kuwa Uncle Abdul wai baya gari, wato dai suna nufin a nan zai kwana. Ɓangaren su Alfa kuwa, haka jami'an tsaron nan suka tura su zuwa kotu domin ba su da wata hanya da za su kare kansu. Bayan an tabbatar da cewar akwai abun a cikin kayan, aka ce dama sana'ar da yake yi kenan na shigo da kayan maye cikin ƙasa, don haka dole sai ya fuskanci hukunci. Nan aka ƙwace kayan gaba ɗaya, sannan aka yanke musu hukuncin tara masu yawa da zaman gidan kaso na shekaru 19 tara shi da Abdul. Su ma kansu direbobin ba a bar su ba, sai da aka yanke musu nasu hukuncin. Shiru Alfa ya yi, yana tuna lokacin da aka yi waya da shi, ana shaida masa cewar akwai wasu kaya muddin ya shigo da su ƙasar nan to ya gama dacewa. Farko bai yarda ba, sai da mutumin ya ƙara tabbatar masa. Kuskuren da Alfa ya yi shine rashin sanin wani irin kaya ne, kawai sai ya tura da kuɗi. Lokacin da Laila ta ji labarin neman zaucewa ta yi, ba ta taɓa sanin cewar har lokacin tana son Alfa ba, sai da ta ji wannan labarin. Gaba ɗaya ta firgice sai kuka take yi, gashi babu kowa a gida, sai ita ɗaya. Sannan babban abun da ya sa ta shiga tashin hankali shine yadda aka yi hoton koken ɗin da nasu Alfa, ana ta yaɗawa akan cewar an kama shahararren mai kuɗin nan ɗan asalin ƙasar Saudiyya da ya dawo Najeriya da zama, wato Alhaji Alfa, da laifin shigo da kayan maye a ɓoye. Yau dai Allah ya yi dubunsa ta cika. Duk inda ka shiga a social media, hoton Alfa da Abdul ne daga su sai singlet, ga tarin koken a gabansu. A ranar Laila ta bi jirgi zuwa Lagos, sai da ta yi da gaske aka bar ta ta samu ganin su.
Tana haɗa ido da Alfa ta fashe da wani irin kukan tausayin ganin yadda ya koma a cikin sati 2 kawai. Duk fuskarsa ta yi jaja kamar cizon cinnaka. Shi kansa duk da haushinta yake ji, sai da zuciyarsa ta buga. Bai san hawaye na zubo masa ba, sai da ya ga ya zubo a gaban rigarsa. Ta ce, "A garin yaya haka ta faru, Alfa? Me yasa baka tsaya a iya sana'arka ta ƙarin kuɗi ba, ka faɗa harkar wannan abun?" Alfa ya ce, "Ke ma kin yarda kenan ko Laila? Wallahi yaudara ta aka yi, ba wannan kayan na saya ba. Ni dai an ce min kayan suna da riba sosai, muddin na shigo da su zan samu alkhairi." Laila ta ce, "Yanzu yaya za a yi kenan?" Alfa ya ce, "Babu abun da za a yi, Laila. Yanzu ma da a ce a Saudiyya ne aka kama ni da wannan abun da hukuncin kisa ne. Su ma nan ɗin na san za a kashe mu, Laila." Yana faɗa ya fashe da wani irin kuka mai kashe jiki da zuciyar mai sauraronsa. Ya ce, "Ina Nadiya da Kairi suke? Suna ta kuka ko?" Ya faɗa da wani irin murya mai ban tausayi. Ta ce, "Nadiya na baro ta a Saudiyya, Kairi kuma suna gida. Amma baka tambayi Hakim da Ziyaj ba." Alfa ya yi kamar bai ji maganar tata ta ƙarshe ba. Ya ce, "Dan Allah, ki zo min da Nadiya da Kairi na gansu please." Tsabar kuka ta kasa magana. Sosai take jin son Alfa na ƙara narkar mata da zuciya. Ta ce, "Za mu dawo ranar Juma'a tare da su insha Allahu." Ta ƙarasa gurin Abdul shi ma suka gaisa, kasancewar an raba musu ɗaki. Nan shi ma ta yi masa alkawarin zuwa da iyalansa ranar Juma'a. Ɓangaren Hakim kuwa sai da ya yi sati 2 a kulle kafin Laila ta samu labarin inda yake ta bakin abokinsa Hassan ta je gurin. Lokacin da ya ganta ya yi mamaki sosai domin shi bai ma san ta dawo ba, kuma bai ƙara cika da mamaki ba sai da ya ga ta zo masa da abinci kuma tana ta masa murmushi. Ya amshi abincin ya ci, duk ya fita a hayyacinsa kamar ba shi ba. Kasancewar 'yan sandan na jin haushinsa ya sa suka masa duka. Kwana 3 tana zirga-zirga tsakanin gida da police station ɗin kafin ta haɗu da uban yaron da aka fasawa kan. Nan ta bashi haƙuri aka saki Hakim. Ana fito da shi, ta zo da sauri tana so ta rungume shi a cikin gurin, amma ya ɓata rai ya ture ta gefe, ya yi hanyar waje yana bin 'yan sanda da wani irin kallo. 'Yan sandan suka bisa da kallo su ma ganin abin da ya yi wa uwarsa. Ta bi bayansa da sauri tana kiran sunansa, amma ko kaɗan bai nuna ya san tana yi ba. Dole ta tsaya ta amso masa wayarsa da kuɗaɗensa da kuma riga da takalmi a gurin polis ɗin da suka ajiye a gurinsu. Zaune ta same shi a gidan gaba ɗaya ya dafe kai. Tana shiga ya ce, "Ba dai ni za a wulaƙanta ba, to ina daidai da uban kowa wallahi, har ni za a bari har sati 2 a nan. Shi kuma Uncle Abdul ya ce min baya gari, shi kuma Abu ya ce musu ni ba ɗansa ba ne. To wallahi mu je gidan sai ya nuna min waye uban nawa, na rantse da Allah zai ga yadda ake tashin hankali yau, ba dai ni za su wulaƙanta ba." Ya ƙarasa yana jin kamar ya yi tsuntsu ya gansa a gida a gaban Alfa. Laila ta ce, "Mai yasa ni baka kira namba na ba? Ka san ma yanzu a wani irin hali su Abdul ɗin ke ciki?" Cikin ihu ya ce, "Ko ma wani irin hali suke ciki ina ruwana? Wallahi daga yau idan wannan Abdul ɗin ya sake min magana sai na ci uwarsa wallahi. Ya sake shiga sabgata sai na wulaƙanta shi. Shi kuma Abbu yau sai ya faɗa min waye ubana wallahi, ko kuma a yi duk uwar da za a yi zai ga wulaƙanci." Laila ta ce, "Hakim, ka tsaya ka saurare ni please." Ya ce, "Ba za a saurara ɗin ba, ba na son munafurci. Ina ce ke ma munafukar ce, ba har da ke aka haɗa komai ba? Kuma yau sai kun nuna min ubana da uwata Allah kuwa." Ya faɗa daidai mai gadi ya buɗe musu gate. Kallonsa kawai Laila ke yi tana jin wani ɗaci a ranta. Shin anya za ta iya wannan abun kuwa? Anya ba ta yaudari kanta ba kuwa? Anya za ta jure irin wannan cin kashin daga ɗan cikinta? Tana tunani har ba ta san ta daki gefen gate ɗin ba, sai da ta ji ƙara ta dawo hankalinta. Tana tsayawa ya buɗe ya fita da sauri ya nufi cikin gidan. Ita ma ta kashe motar ta bi bayansa da sauri. Sai da ta koma ɗaki ta sake wanka, kafin ta nufi kicin ta haɗo masa abinci mai rai da lafiya, ta nufi ɗakinsa. Tana shiga ta samu har ya yi wanka ya saka ƙananan kaya, ya kwanta yana kallon sama. Zumbur ya miƙe zaune yana kallonta da mamaki. Ta ce, "Ka yi wanka ko?" Ta faɗa tana ajiye masa abinci a gabansa. Hakim ya ce, "Wai me kike nufi ne? Ban gane ba fa, ko duk salon wani sabon munafurcin ne, ko ma magani kika zuba min wato na ci na mutu ko? To ba zan ci ba." Yana faɗa ya ture kwanon abincin, yana mata wani irin kallon tsana. Laila ta miƙe tsaye kamar ta kwaɗa masa mari, Amma ta yi murmushin ƙarfin hali, tana jin wani irin rauni na son kama ta. Kamar ta yi kuka tsabar takaicin wannan yaron. Ta ce, "Idan na kashe ka Hakim, mecece riba ta? Kar ka manta fa ni ce na haife ka, mai zai sa na kashe ɗan da na haifa da ciki na?" Tana rufe baki ya ce, "Ƙarya kike yi, ba uwata ba ce, kin manta a nan kika tsine mana, kika ce ke ba kya son mu, kika ce ina ma ɓarin mu kika yi baki haife mu ba, kika ce Allah ya isa da kika haife mu. Ke da Abbu a nan kowa yake cewa shi ba shi ne ubanmu ba, saboda haka kuka kori Ziyach akan ya tafi duk inda zai je ya je, ni ma kawai dan ban tafi ba ne, amma haka kuka haɗa mu, kuka kore mu. Wallahi daga ke har Abbu na tsane ku, ba zan taɓa dainawa ba har abada, kuma yau sai kun nuna min waye ubana." Ya ɗora da faɗin, "Get out of my room." Ya faɗa yana nuna mata hanyar fita. Babu abin da Laila ke yi sai hawaye, ta kasa magana. Sosai komai ke faɗo mata. Haka ta juya kamar wata almajira mara gata, ta bar ɗakin jin ya sake daka mata tsawa. Har ta fara tafiya ta dawo ta ajiye masa wayarsa da kuɗaɗensa ta bar ɗakin. Ɗakinta ta koma ta kwanta akan gado tana kuka. Gashi gobe ne Juma'a za su tafi Lagos tare da Kairu da Bintu da yaran Abdul ɗin. Shi ne take so ta haɗa har da shi, Hakim ɗin, amma bata ga alamun zai amince ba. A ranar da yamma ta ji shigowarsa, hakan ya sa ta shirya ta nufi ɗakin nasa domin ta sanar da shi halin da suke ciki a gidan, domin ta lura kamar bai sani ba. Za ta fita shi kuma zai shigo ɗakin nata, karo suka ci har sai da ta faɗi. Ya raɓa ta ya wuce yana jan tsaki. Miƙewa ta yi tana sosa gurin da ta buge domin ta ji zafi sosai. Kafin ta yi magana ya ce, "Wai ina Abu ne? Na je ɗakinsa a rufe, numbarsa ba ta shiga. Ina so ne fa sai ya nuna min waye uban nawa wallahi." Laila da dama ita ta fi jin haushin irin shegiyar zuciyar Hakim, ta san shi da riƙo baya da yafiya kwata-kwata kamar kuturu. Ziyaci ya fi shi fushi, amma shi yana da saurin manta abu da yafiya. Ta tabbatar idan shi ne ba za ta sha wahala haka ba. Ta ce, "Maganar da na zo mu yi da kai kenan Hakim, kaga kai ne babba, kuma yanzu haka muna cikin tashin hankali wallahi." Nan take ta kwashe labarin halin da ake ciki, ta sanar masa bata ɓoye masa komai ba. Lokaci ɗaya Hakim ya fashe da dariya har da riƙe ciki. Ya ce, "Da gaske yanzu sai Abu ya yi shekaru 19 shi da Abdul? Kai alhamdulillahi, kin ga addu'ar mu ta amsu ko? Shi kenan dukiya ta zama tamu yanzu ba tare da ya mutu ba." Sosai yake ta murna har sai da ran Laila ya ɓaci, ba ta san lokacin da ta daka masa tsawa ba. Ya tsaya cak yana kallonta. Cikin faɗa ta fara magana, wacce kana ji ka san daga cikin zuciyarta take fitowa. Ta ce, "Ya isa haka Hakim, komai ya tsaya daga nan. Ya kamata izuwa yanzu mu san cewar ina muka dosa. Rayuwa ba ta da tabbas. Tabbas na san ni da Alfa mun yi muku laifi, kuma mun ɓata muku rayuwa, amma har yanzu lokaci bai ƙure ba, za mu iya gyara komai. Ni yanzu na gane kuskure na, bayan na je Saudiyya, Abbina ya ganar da ni gaskiya kuma na yadda. Yanzu haka wannan dawowar, na dawo ne da nufin zame muku uwa ta gari da kuma mata ta gari a gurin mahaifinku. Dan Allah Hakim ka manta da komai, ka taya ni gyara abin da na ɓata please and please dan Allah." Ta ƙarasa tana haɗa masa da Turanci. Hakim ya zuba mata ido, sai ga hawaye na zubo masa. Sharewa yana jin wani abu mai nauyi ya tsaya masa a zuciya. Cikin kuka ya ce, "Ummu, komai bai wuce ba. Shin za ku iya mayar da mu ciki, ku je ku yi aure kafin ku haife mu?" Ya faɗa kuka na kubce masa mai ƙarfi. Ya ci gaba da faɗin, shin zai iya tara mutane ya ce musu abin da ya faɗa a kanmu na cewa mu ba yaransa ba ne, da kuma cewa da ya yi ba da aure ya same mu ba? Kin manta har mutane ya tara ya faɗa musu? Yanzu haka kallon da kowa ke mana kenan Ummu. A hakan ne za ki ce komai ya wuce? Eh, na san za ki iya zama masa mata ta gari, amma banda uwa ta gari a gare mu. Yanzu kin san ina Ziyaci yake? Shin yana raye ko ya mutu? Yana cikin jin daɗi ko wahala? Saboda haka kar ki ƙara cewa komai ya wuce. A ci gaba da rayuwa a haka, mu haka Allah ya so da mu. A yi mana laifi kuma a tsane mu. Yana faɗa ya yi hanyar waje. Laila ta sha gabansa ta rungume shi da ƙarfi, tana fashewa da kuka mai mugun ƙarfi. Ashe Hakim ya iya magana haka? Ashe duk abin da ke faruwa yana sane? Sosai take ƙara jinjina wa haukan da ta yi a baya. Duk da cikin kukan hali take, bai hana ta jin sanyi na ratsa ta, tana jinsa a jikinta ba. Tabbas ɗa ma rahama ne ga wanda Allah ya bawa. Hakim ya shiga ƙwace jikinsa da ƙarfi Har sai da ya ture ta gefe, ya bar ɗakin yana kuka. Da daddare haka ta kai masa abinci, amma ya ce shi ba zai ci ba, kuma ta daina shigo masa ɗaki, baya so. Ta ce, "Ina so gobe ka shirya za mu tafi Lagos ɗin tare, Alfa ya ce yana so ya ganka." Ya ce, "Ƙarya kike yi, na san ba zai ce haka ba, ko da kuma ya ce ni kuma ba zan je ba. Kamar yadda kika ce za ki zamar masa mata ta gari za ki iya, amma ba na so kuna saka ni a sabgarku. Wallahi Ummu, akan wannan abun zan iya bar muku gida muddin ba ku rabu da ni ba." Ta ce, "Hakim, ni ce mai ƙarya?" Ya juyo ya kalle ta, ya ce, "Eh Ummu, ƙarya kike yi, kuma ba zan je ba, sannan abincin ma ki tafi da kayanki." Yana faɗa ya ɗaga waya, yana amsawa akan yana zuwa yanzu. Haka ta fita ta bar abinci, tana shiga ɗaki ta kira Nadiya ta fashe mata da kuka, tana faɗa mata abun da ya faru. Nadiya ta bata haƙuri, ta ce ta dage komai zai yi sauƙi. Ta ce, "Ziyach fa, kun same sa ne?" Laila ta ce, "Ban san ina zan gansa ba, babu labarin inda yake har yanzu." A daren Hakim bai kwana a gida ba, sai a hotel da 'yan mata guda biyu. Amma misalin 8 ya sallame su ya nufo gida. Yana shiga falon ya ga Kairi zaune, duk hankalinta a mugun tashe, kamar ma kuka take yi. Tunda ta yi aure wannan ne ganinta na biyu da ya yi. Ya ja tsaki a fili ya ce, "Munafuka kamar gaske." Ta yi masa kallo ɗaya ta kawar da kai, bata da lokacinsa. Yana cikin wanka ya ji Ummu ta shigo ɗakin ta fita. Ko da ya fito ya ga abinci ne ta ajiye masa, kamar ba zai ci ba, amma ya kawar da komai ya buɗe ya fara ci. Ya kusa cinyewa ta dawo ɗakin, cikin shigarta irin shigarsu ta Larabawa. Bakar abaya ce sai kanta da ta yani, ga wata ƙaramar jaka a hannunta. Sosai ta yi kyau kuma ta dawo wata 'yar budurwa da ita. Da murmushi ta yi sallama, ya amsa yana kafe ta da ido. Ta ce, "Kai fa muke ta jira Hakim, lokaci na tafiya." Ta faɗa tana ƙarasowa ɗakin. Hakim ya ce, "Ai na ce babu inda zan je." Laila ta ce, "To ka zo ka kai mu filin jirgin sai ka dawo." Ta faɗa da annashuwa a muryarta, kuma yanayin maganar kamar umarni kamar kuma roƙo. Lokaci ɗaya Hakim ya kasa cewa komai. Wani irin sanyi ne ya kama ta, har sai da hakan ya nuna a fuskarta. Ta ce, "Muna waje muna jira, kuma ka yi sauri domin lokaci ya tafi." Tana faɗa ita kanta a tsorace take, kar ta ɓallo ruwa. Hakan ya sa ta faɗa ta yi waje da sauri. Hakim ya ɗan yi murmushi ya ƙarasa cin abincin, sannan ya sake shiryawa ya ɗauki wayarsa. Bayan ya feshe jikinsa da turare, ya fito falon bai ga kowa ba, hakan ya sa ya nufi waje. A tsaye ya same su a jikin motar suna ta kallon ƙofar falon. Yana zuwa gurin yaran Uncle Abdul suka gaida shi, ya amsa ciki-ciki kamar baya so. Ummu ta ce, "Ka kusa ka makarar da mu fa." Tana faɗa ta buɗe gidan gaba na mai zaman banza, ta shiga ta zauna tana addu'ar Allah ya sa kar ya bata kunya. Kayar da Bintu suka shiga tsakiya, yaran biyu suka shiga baya. Har suka bar gidan bai ce komai ba, sai ma haɗe rai da yake yi. Ya rasa dalilin da ya sa ma har yarda zai kai su. Shi fa matar nan tana son shiga masa rayuwa. Sosai Laila ke son yi masa hira, kuma tana tsoron jizgi a cikin mutane. Amma haka ta daure ta cije. Ta ce, "Nadiya ta ce ba ta da nambar ka fa har yanzu, kuma tana son yin magana da kai." Ta ƙarasa tana kallonsa kamar ba zai ce komai ba. Kusan minti ɗaya ya ce, "Ai ni ina da tata." Ta ce, "To me yasa baka kiranta?" Ya ɗago suka haɗa ido da ita, sai ta sakar masa murmushi mai nuni da tana jin daɗin hirar. Ya ce, "Saboda lokacin da za ta tafi ba ta faɗa min ba, kuma idan na kira ma ba ta tafiya, don koyau da safen nan na kira." Laila ta ce, "Ai ta sauya namba, kuma dama so take idan ta kira ta baku haƙuri." Hakim ya ce, "To ga waya na, saka min sabon nambar." Nan take ta saka masa nambar Nadiya ta Saudiya, kuma ita ma Ummu ɗin ta saka nata, amma da mamaki ta ga nambar ta ta fito da suna, ashe shi yana da nambar ta, amma shi ne bai taɓa kiranta ba. Wata zuciyar ta ce mata, "To ke da baki da nambarsa gaba ɗaya fa?" Nambar Alfa ta saka, ita ma da mamaki ta ga ta fito da suna. Sai ta shiga rubuta sunan Ziyach amma bata ga nambar ba. Sannan ita ma bata da nambar bare ta saka ta gani. Sai kuma ta tuno da rashin jituwar da ke tsakanin Hakim da Ziyach ɗin. A zuciya ta ce, "Gaskiya Laila kina da aiki." Haka suka isa filin jirgin, suna zuwa kuwa aka fara kiran suna. Laila ta ce, "To idan mun sauka zan kira ka." Hakim dai bai ce komai ba, ya shiga motarsa ya ɗauki hanyar hotel ɗinsu ba tare da ya tsaya ya ga tashinsu ba. Lokacin da suka sauka ta kira sa, amma lokacin yana cikin wata duniyar da 'yan mata, hakan ya sa bai ma san ta kira ba. Lokacin da suka isa gurin su Alfa, nan aka fara koke-koke. Sosai Alfa yake ta binta da kallo, ganin yadda ta yi kyau kamar 'yar shekara 25. Ganin daga ita sai shi ne, domin Kayar da Bintu da yaran suna gurin Abdul ana ta kuka. Ta ce, "Alfa, sai da na niyyar gyara zamantakewar mu kuma wannan abun ya faru.
Yanzu haka na shirya gyara duk abun da muka ɓata, amma sai da amincewarka. Please Alfa, ka bani goyon baya don Allah. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.